Jama'a, assalamu alaikum. Masu kallonmu da sauraronmu, ‘yan uwa da abokanan arziki na duniya. Barkanmu da asuba, barkanmu da tashi lafiya, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana ta wadda ta yi daidai da 27 ga watan 12, shekara ta 2025. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere. Kamar yadda kun ka sani kun ka saba, wannan shiri ne wanda yake ba kowa da kowa daman tura saƙonsa, sannan yake ba kowa daman faɗin albarkacin bakinsa. Sannan shiri ne wanda bai zo da cin zarafi ba, bai zo da cin mutunci ba. Shiri ne wanda yake baka daman tura saƙonka kai tsaye ga mai gidan dambe ne ko kuma ga supporter ne ko ga ɗan dambe. Ko kai ɗan dambe ne ko kai mai gidan dambe ne ko kai supporter ne, yana baka daman ka tura saƙonka yanda kake son ya zo cikin sauƙi. Sai dai sharaɗin shirin shi ne ba cin zarafi, ba zagi, ba cin mutunci. Idan kuma ba mu tattauna da gwaninka ba, wannan shirin ya baka daman da za ka sa mana sunan shi a comment domin mu samu mu tattauna da shi a ko da ta wayan tarfon ne. A yau za mu lalabi ainihin mai gidan damben Argungu, wanda yake abu ne wanda sanin kanmu ne, mun san ana buga wasa Argungu. Bayan can a baya mutum uku sun rage, Gurmaɗa biyu, Arewa Jamus ɗaya. Gurmaɗa biyu a lokacin da suka rage suna da Bahagon Taɓara, sannan suna da Dogon Dogo. To a lokacin sun buga dambe tsakaninsu, Allah ya ba Dogon Dogo nasara, ya buge Bahagon Taɓara, ya kasance Dogon Dogo da shi ainihin Bahagon Jamilun Bangi yanzu su suka rage. To amma da yawa kuma mutane na cewa ai Dogon Dogo wannan ba dambe ne kuka yi ba, Bahagon Taɓara wallahi ba haka yake dambe ba, wannan keja ce, wa ya mutu wa ya tashi, ana ta hayya hayya dai da sauransu. To ku bari za mu ji ma kunnuwanmu, za mu tambayi mai gidan damben wannan ma maganar ta ainihin shi wannan damben nasu keja ce ba keja ba ce. Za mu yi wa mai gidan damben tambaya mu ji a shin keja sun kai ko kuma shi ma dai bai gane keja an kai ba, zai warware mana zare da abawa. Sannan za mu tambaye shi mu ji a yaushe ne ya aje ranar final, saboda ranar final fa ranar muna cikin garin Argungu. Bari ainihin mu ɗan taɓa shi mu jiya. Kamar yadda ka sani an ka saba dai kai tsaye da ni da kai yanzu muna.
Mai gida, wallahi magana ka ba ta hitowa tambayoyin da aka.
Alhaji, an ga kwana biyu wasa na mota da ake bugawa a cikin garin Argungu a gidan dambenka. Mutane da yawa na duniya suna ta comment da cewa ya an kai damben, an yi final ko kuma dai ba su ji wani labari ba har yanzu game da damben da ake buga. Alhaji.
Dambe yanzu an sa rana 10 ga watan Januwari za a yi dambe final.
Wannan wata mai shirin kamawa kenan.
Eh, wannan wata sabuwar shekara ba 10 gare shi lokacin za a yi final.
Na'am.
Za a yi final da Dogon Dogo da na Bangi.
To wai Na'am.
Za a yi final.
Alhaji, akwai wasu abubuwa da sun kai ta faruwa lokacin da za a yi wannan damben da shi a ainihin Bahagon Taɓara da shi Dogon Dogo. Bayan shi Dogon Dogo ya ce ba zai jaye ba, Bahagon Taɓara ba zai jaye ba. An ga sun shigo filin wasa, a lokacin da suka riga suka shigo filin wasa sai aka ga sun taka dambe. Al'ummar duniya da yawa suna cewa sun yi zaci cewa damben za a yi, sai kuma suka ce sun ga dambe ya koma keja, kamar ba dambe suka yi ba. Me ka gani kuma me za ka ce akan wannan wasan da sun ka buga?
Wallahi gaskiya wannan damben gaskiya ba damben ƙwarai ne suka yi ba. Damben keja na suka yi, ni kaina na ce musu keja na suka yi. Sun shirya kawai in suka shigo aka taka, suka yi dambe kashi biyu, aka raba, aka busa na biyu da an taka kawai Tabara ya faɗi. Kaji abin da suka shirya a kansu. Sai daga baya na ji wannan labarin. Na ce musu su yi mana keja kuma ba su yi mana damben gaskiya ba. Abin da jama'a suka so su gani ba shi suka gani ba.
Yanzu Alhaji, matsayinka na ciyaman gidan dambe kuma gidan dambe mallakinka, a cikin yan an ka taka dambe baka iya bambanta dambe wanda yake na keja ne da wanda ba na keja ba?
To a farko, a hakikanin gaskiya, a farko na ga sun taka damben su na ƙwarai. Daga baya sun yi dambe na keja, har da sun fara bugun junansu, daga baya kuma suka bar bugun junansu, sai suka kame mana damben keja. A daga hakikanin gaskiya ba su yi mana dambe na ƙwarai ba, sun yi mana damben keja ne kawai. Na tun farko inda shi Tabara ya san haka zai yi, ya kamata a ce tun farko da aka bashi magana a ce ya jaye ya bar damben nan.
Mutane da yawa suna ganin kamar shi ainihin Bahagon Tabara ya riga ya shigo cikin garin Argungu da zahin shi, inda yake cewa ai shi mai ƙarfi ne, kamar yadda shi Dogon Dogo yake jin kai ne, shi ma haka yake jin kai ne. Mutane na tuno da yawa, wasu ma suna waɗa albarkacin bakin suna cewa tun a turmin farko in Allah ya so shi Bahagon Tabara zai bige Dogon Dogo, duba da yadda ake ganin ya fi Dogon Dogo zafi kuma ya fi shi iya dambe da sauransu. Sai gashi an ga dambe ta kasance sai shi Dogon Dogo ma yana kora ta cikin fili, yana guduwa irin bayan da ya saba dambe ba.
Gaskiya, hakikanin gaskiya, yan kallo ma abin da suke cewa sun yi son a bige Tabara. Su ko rashin roƙon Allah suna yi, suna ta roƙon Allah a cikin gidan damben ma ana dambe, Allah sa a kashe Tabara, Allah sa a kashe Tabara. Abinda mutane suke, masoyan Dogon Dogo sun yi na Tabara yawa, waɗanda suke Dogon Dogo Allah sa ya bige. Wani ma a hakikanin gaskiya, wani ma a cikin yan kallo ya ce akan Tabara bai jaye ma Dogon Dogo ba, shi ya bar Gurmaɗa ya koma Jamus. Ya ce shi akan dalilin ya ƙi jayewa ya bar Gurmaɗa ya koma Jamus. Sun ce mai saboda me? Yace saboda Tabara ya kima uwar ƙungiya biyayya da suka roƙe shi, suka ce ya haƙuri ya ban ma Dogon Dogo, ya ce ba zai bari ba, ya ce shi kuma ya bar Gurmaɗa ya koma Jamus.
To amma misali Alhaji, idan za a yi ma shi a Bahagon Tabara adalci akan abun da ya riga ya faru, shi fa ya faɗi uzuri ne, sannan bayan uzuri ne da ya faɗi, sannan ya ce babu wata ƙungiya wadda ta neme da cewa ya jaye ma Dogon Dogo. Ana ganin wannan ba hanya ce ma wadda za a yi ya kamata a yi mai uzuri ba, tunda ya ce ba a neme shi ba?
To sai dai shi in ya faɗa, amma dai gaskiya ƙungiya ta ce musu ya jaye ma Dogon Dogo. Ko ƙungiya ta ce ya jaye ma Dogon Dogo, ya bar ma Dogon Dogo, shi Tabara ya yi haƙuri ya bar ma Dogon Dogo. Tabara daga baya ya ce shi tunda ya wahala da shi aka fara wahala, aka yi wahala, aka kawo ƙarshe, aka kawo wurin jin daɗi, shi ba zai jaye ba. To ban san abin da ya zata ba, daga baya kuma suka taɓa damben kuma ya je faɗi da kanshi, dan ba bugu ya kashe shi ba, gudu ya je dafa ƙasa.
Kamar yadda ka ce Alhaji, yan kallo da yawa wasu suna ta yi mai addu'ar rashin nasara da sauransu. Bahagon Tabara mina na ya aikata wa yan kallo na jihar Argungu, na Argungu da suke ta yi mai wannan addu'ar rashin nasara?
To abinda ya sa suka yi mishi wannan addu'a, saboda an yi roƙe shi ya yi haƙuri ya bama Dogon Dogo kada a buga wannan damben. Dan shi ne mutane suke mishi addu'a Allah sa ya faɗi da wannan lokacin. Ta ji abin da dalili.
Kamar misali shi mutum a haƙi ne, idan aka nemi hibar haƙi ne ya ce ba zai bari ba, akwai wata doka wadda ta ba da damar kawai a je a mai addu'a ta rashin nasara da sauransu?
Shi mutum inda hakke naka ne, kana da yancin ka ja hakkinka, ka ja hakkinka. Dan mutum ya ce ya ja hakke ne bisa dalilin hakke ne, to me ya matsala ta yi? Sai dai ka san su mutane suna dibin in mutum aka roƙi mutum bai yi ba, to suna yi mishi baka addu'a, kuma suna yi mai roƙon Allah kada Allah ba ya nasara tunda aka roƙe shi bai aminta ba. Ka san jama'a suna iya yin haka.
Yanzu kenan za a iya cewa addu'a su ce ta riga ta yi tasiri akan shi Bahago.
Ina gaskiya Sai ya ce da tunda daga farko an ce ya bari, ya yi haƙuri ya bari, ya ki bari, to kuma ga abin da ya zata, abin da ya faru gare shi. Tunda ya je daga baya ya zo ya aminta, ya faɗi da kai ne ba bugu ba. Tunda da ya kore shi, ya kore shi, sai ya je da ya hannun shi. A hakikanin gaskiya zan faɗa maka wata magana yanzu. Shi Tafara, akwai wani abokina wanda ya goya shi kan babur suna tafiya, ya ce mishi ai wannan damben a har ya ƙare, har ya ƙare. Da aka zo aka yi wannan damben, abokina ya ce min dama Alhaji kaji kaji, kuma gashi na abin da ya gaya min gashi ya faru.
Wato wanda yana nufin kenan yana sanar da wancan mutumin da cewa dambe ya riga ya ƙare, tunda sun tsara yadda za su yi kenan idan sun riga sun zo filin wasa kenan.
A hakikanin gaskiya haka ne. Lallai sun nuna su sun ƙara damben su, tunda sun shirya abin da za su yi keje su, da an je bugun wancan Tabara ya faɗi. Ka ji dalili.
To misali yanzu ku da ka cire kuɗaɗen ku kuna sawa akan wayannan al'amura dai da sauransu na kuna son su ci gaba da sauransu. Waɗannan kana ganin ba dokoki ne ba, ba ku da dokokin da suke hana yin keji a cikin damben gasa irin wannan dambe wanda ake son a fitar da gwani?
To hakikanin gaskiya ni kaina na yi wannan magana, mutane suka ce min in ji ba ma damben Ali Kanan Bello da shi da Autan Mamman, damben Ramadan da shi da wanga to da shi da wanga sunan shi amince, ya ce in ji ba ya gani an haka suka ke ga guda ya je bugu ya gurfa ne, Autan Mamman sun je sun haɗa sun kaɗa shi ma ya gurfa ne. Ya ce ka gani ba gare mu farau ba ko a damben sarauta ga shi a haka da damben sarauta da damben mota ai ba guda ba ne, ba guda ba ne. Suka ce to sun saba da kejin. Ka ji abin da wani muka bayani da wani.
To bayan yanzu ana son a tantance a fitar da gwani, yanzu ta yaya za a yi a gane cewa shi Bahagon Tabara da shi da Dogon Dogo waye gwani cikin su? Ba iya gane tun da har abin ya riga zo da keja.
To yanzu kan tun da Tabara wadi ai Dogon Dogo shi agwani. Shi agwani tun Tabara wadi da kanshi. Dogon Dogo shi agwani.
To yanzu Alhaji, a wane irin kira za ka yi ga 'yan kallo na jihar Kebbi da kewayenta waɗanda suke son zuwa kallon wannan damben na mota da za a buga kamar yadda ka faɗi 11 ga wata kamawa?
Muna nan muna gayyata jama'a na ko'ina, na ƙauye da na birni da na wayanda ba 'yan Najeriya ba da kowa, muna son su taimaka mana su zo su yi mana wannan kallon wasan da ban sha'awa. Har da gwamnati tana ciki, gwamnoni, gwamna da makarabansu da kwamishinoni ne da hakima da uwayen ƙasa, duk mun gayyace su na su zo su ba mu goyon baya, su ba mu goyon baya 100% don wannan abin ya yi kyau.
Alhaji, Argungu ana ganin kamar gidan jamawa ta, kamar Gurmaɗa ba su da masoya sosai. Wane irin tsari kun kai ta ɓangaren tsaro? Saboda ka san yanzu tsaro a ƙasar nan shine abin fargaba a wasu wurare. Ka san wani yana son zuwa amma yana tunanin idan za a samu tsaro zai iya zuwa ya ba da amanna, amma in babu tsaro kaga wani ko yana son zuwa ba zai zo ba. Wani irin abin ga shiri kun kai ta ɓangaren tsaro?
Gaskiya alhamdulillah, shugabannin tsaro ko wani za mu kai mishi takardar gayyata ya taimake mu da yaran su ma'aikata. Muna ɗauko sojoji da 'yan sanda da civil defense, duk muna ɗauko su su zo su yi mana tsaro don su ke mana jama'a, kuma don ƙara abin da cikin kwanciyar hankali da lumana cikin jin daɗi.
Alhaji, a ranar wani zai ce dambe ne na buga final na ƙarshe wanda ba a ma taɓa yi ne ba a cikin ita Argungu da sauransu. A ranar nawa nawa ne kuɗin gate, saboda shi ɗan kallo ya tanadi kuɗi ne taro kwabo ya ɗora ajiyewa kayan zuwa ranar?
A ranar nan insha Allah dai gate zai koma ₦1,000. Dan duk damben da muke yi 500 ne muke shiga. Amma a ranar insha Allah gate zai koma ₦1,000 dubu. ₦1,000 za a biya, za mu yi tiket.
₦1,000 gate, kamar misali ɓangaren maza kenan, ɓangaren mata su kuma za su biya nawa?
To mata, ai mata ka san su ko a gidan dambe ba su biyan kuɗin Gate mata barin aka suna shiga, amma namiji zai biya kuɗin gate.
Ok, kai mata ba su biyan kuɗin a gidan
A ni mata ba su biyan gate, ni mata ba su taɓa biyan kuɗin gate a cikin gidana ba, sai dai kowace ta zo za ta wuce kawai, amma namiji zai biya ma kuɗin gate.
To kamar ma'aikaci wanda ya fito a cikin farin kayan shi wanda ba a gayyato ba, ya zo shi nawa zai biya?
To shi kuma ma'aikaci wanda ya fito a farin kayan shi zai ba mu ₦500 ya shiga. 500 muka ce ma'aikaci ya biya mu. In ya nuna mana ID card ɗin shi, za mu bari ya shiga ya ba mu ₦500.
A'a.
Ka ji abin da kake yi.
Misali Alhaji, wasu za su ga kamar a shi ma'aikaci kamar wasu wurare ba su biya dai da sauransu. Kamar misali kai kana ganin shigan ma'aikata a gidan wasan ai kamar ƙarin gudunmuwa ne a gare ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Ka san akwai wasu ma'aikata, wasu ma muna gayyato ma'aikata masu wurin kaya waɗanda za su zo cikin jama'a su zauna don su kula mana da wasu al'umma waɗanda ba na gari ba, suna kula mana su. Akwai waɗanda muke gayyato haka SS, duk muna iya gayyato su su shigo a cikin gidan wannan kallon su kula mana da mutane, su sa mana idanu da mutane, in sun ga mutum wanda ba na gari ba su kama mana shi. Muna iya barin su su wayannan.
Yanzu Alhaji, a ranar da za a yi, kana ganin su ma'aikata idan aka tare aka ce sai sun biya, kamar za su biya? An riga an saba da yin haka nan, ko kuma ranar ne za a fara?
To gaskiya a yanzu nan da muke yin wannan damben, ma'aikaci in ya zo kaga 500 muke biya, za mu ce ya ba mu 200 ya shiga. Wani kuma za a ƙyale shi bai biya ba, wani kuma zai biya. Kamar irin gan direbobi suna shiga, duk suna ba mu 200 naira suna shiga. Wasu 'yan sanda ma suna shiga.
Alhaji, wasu za su ce kamar yadda ka faɗi yadda za a gidanka, an ga a wasu gidaje ko damben kuɗi an kasa ana tare gate 1,500 zuwa 2,000. Kai gashi ka ce damben mota da kusan mashin biyu, ka ce ka bar gate akan ₦1,000. Alhaji, me ya ja hankalinka na sauke farashi irin haka, kamar kuma ga na ga wasu ba sauke?
Alhamdulillah, mu nan ka san nan mu ƙauye ne. Nan ƙauye ne. Wani sai ya je ya yi kwadago don ya zo ya kallaci damben nan. Shi ya sa muka yi mutanen mu mallaha su shiga don su kallata, tunda abin da shaɗi ne don kowa ya ji daɗin rayuwar shi. Ba mu muna son mu tsaurara ba ne. Ni ina faɗa maka a wannan damben gaskiya ni dambe ba sana'a ta ba ne. Sana'a gidan dambe ba sana'a ta ba ne. Saboda ni ma mutane suka jawo ni suka sa ni suka ce ga abin da suka san in musu. Jama'a sun ce ni ɗaya ka iya kawo maki ɗan dambe nan garin. Shi yasa na dawo daga naɗin sarauta ta sai dambe kawai ya riƙe. Sai mutane suka ce da Allah a bar damben nan. Ni ce maki ɗan damben nan ya zauna ya kama damben nan. Har abin da kaɗan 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 har dai damben da ya girma ya girma har gwamnati ta shigo ta ba mu waɗannan kyaututtukan. Shi amma warin na riƙe dambe, amma ni ban taɓa riƙe dambe ba. Ni shi yasa maka ga abubuwa na kuɗin gidan dambe ban ɗauke su bakin komi ba, saboda ni ina da sana'a ta yi, ni ban samu waɗannan kuɗin ba, sai dai yara na kawai zan ce duk abin da annan suke su gudanar da su. Ba ni san a dawo a ce in ba da wani, amma gidan dambe ya yi ma kanshi. Ka ji abin da ake ciki.
Na'am, to Alhaji, mun gode da ba mu wannan lokacin da kai. Ban sani ba ko akwai wata magana wadda kake son ka yi wadda yake ko ban samu na tambaye ka ba.
To alhamdulillah, ranar final ɗin na hadda ku muna gayyatar ku, ku zo ku sa mana ido, ku saka muna magana, kuma muna son a tallata mana wannan damben a wanda za a yi 10 ga watan Januwari, a saka mana shi a midiya ko ina ko ina, kowa ya saurara a ji a yi mana tallar wannan damben.
To shikenan Alhaji, mun gode da ba mu wannan lokaci da kai. Wannan kuma ranar da wannan ranar cikin ƙoshin lafiya.
Amin. Amin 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 amin. Allah ya sa muna gani. Na gode sosai, na gode, na gode, na gode.
To, amin, amin. Na gode.